علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم لأبيه وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله. Yau da mufassara aya ta 116 ta Suratun Nisa'i zuwa aya ta 126 insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu haɗarin canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai haɗari game da canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله سبحانه وتعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lallai Allah bai gafarta ayi shirka da shi. Allah bai gafartawa ayi shirka da shi. Wannan yana nuna cewar wanda ya mutu yana shirka shine wanda bai samun gafaran Allah. Amma duk wani zunubi da mutum ya tuba kafin mutuwarsa, Allah maɗaukaki yana gafarta masa ko da shirka ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ana nufin wanda ya mutu yana shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma Allah yana gafarta zunubin da ya kasa shirka, amma fa ga wanda ya ga dama. Idan mutum ya mutu yana aikata wani laifi, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gafarta masa wannan laifin ko da bai nemi gafaransa ba, matuƙar wannan laifi bai kai shirka ba. Duk wani zunubin da mutum zai aikata in dai bai kai shirka ba, matuƙar wannan mutumi ya mutu da imani kenan, akwai fatan wannan mutumi zai samu rahamar Allah. Amma ba sharadi ba ne. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce liman ya sha'u, ga wanda Allah ya ga dama, wanda ya zama a zuciyarsa akwai ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ibadar da yake yana yin ta ne domin Allah. A dalilin ikhlasinsa Allah yana iya gafarta masa laifuka masu yawa ba tare da ya nemi gafaran Allah ba. Wato shirka ce take da irin wannan munin hali. Shi yasa Allah ya cika ta ayar da cewa wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Wanda yake shirka da Allah hakika yana bacewa, ya bace bata mai nisa. Saboda ita shirka ita ce wato zunubi da take da muni, zunubin da Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta wa mutum matuƙar ya mutu yana aikata ta. Allah ya kare mu. In yad'una illa min dunihi.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
In yad'una min dunihi, ai ba sa kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta sauka ne game da mutanen Makka. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, nazalat fi ahli Makka iz abadul awsan, mutanen Makka suna bautan gumaka. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yad'una, yana nufin ma yad'una, li'anna al-harfa min hurufin nafiya. In yad'una bi ma'ana ma yad'una illa min dunihi illa inatha, ba sa bautan wani Allah face mata. Me ake nufi da mata? Ana nufin gumakan nasu ma sun ba su sunayen mata. Wato kamar wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna na ƙasar kafirai ta wajen ibada da ma na ƙasarsu ta wajen hankali. Domin ai ko a halitta ta ɗan adam akan rinjayar da halittar namiji akan mace. Ta in ma gumakan za ku bauta ma, me hana ku bauta wa namijin gunki sai macen gunki? Wato shine Allah yake ce ai ba su bautan kowa face mata, mata ne ma gumakan, a gumakan ma ba maza ba ne. Saboda kaga Lata, Uzza, Manata duk mata ne. Wa in yad'una illa shaytanan marida, kuma ba su kiran kowa, ba su bautan wani Face shaidan fandararre. Kalma ta almaridu shine marida, ana nufin al'ati almutamarridu. Duk wanda ya fanɗare ya zama mai tsaurin kai ana kiransa almarid. Ba sa bautan wani face shaidan wanda ya fanɗare wa Allah subhanahu wa ta'ala. La'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
La'anahu Allah, shi shaidan ɗin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi. Wa qala, lokacin da Allah ya la'anci Iblis sai ya ce la'attakhizanna min ibadika, lallai na yi alkawari sai na riƙe daga cikin bayinka, sai na samu kaso, shine nasiban daga cikin bayinka mafruba wanda aka yanka min. Wato shi kansa ya sani bai iya hallaka wani sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala dama can ya yi nufin halakakke ne. Don haka da ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban, bai tsaya haka ba sai ya ce mafruban, dan ya san dole bai iya hallaka wani sai wanda Allah ya nufi. Wato sai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala dama can ya yi nufin cewa halakakku ne, Allah ya kare mu. Wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام فلأبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Wala udillannahum, Iblis ya ce lalle zan yi ƙoƙarin batar da mutane. Wala umanniyannahum, lalle zan sa musu dogon buri. Uzayyinu lahum tarka tauba wa a'iduhum al-amaniya at-tawila, in ƙawata musu barin tuba, ya zama to dan adam bai ma sha'awata. Kuma haka ne zaka samu ɗabi'ar mutane idan suna sabon Allah ba su ma sa tunanin mutuwa a kusa. Wannan ƙawatarwa ne na shaidan. Duk sa'ilin da kake saba ma Allah kakan tura mutuwarka nesa, baka jawo ta kusa. Wa a'iduhumul amaniya, in sa musu burace burace, shine wala umanniyannahum, zan sa musu buri. Wala amurannahum, kuma zan umarce su, fala yubattikunna azanal an'am, su riƙa yanyanka kunnuwan dabbobi, su riƙa yanyanka kunnuwan dabbobi. In ka duba tafsirin Almanar a mujalladi na 7 shafin 169, akwai daga al'adar Larabawa wasu dabbobi da suke musu camfi, wanda Allah Maɗaukaki ya yi magana akan waɗannan dabbobi a wurare da dama cikin Alkur'ani. Yana daga camfi da Larabawa suke ma waɗannan dabbobi, umarnin da shaidan ya musu. Akwai dabbar da suke kiranta albahira, annaqatu lati yubhiruna uzunaha. Abinda yasa ake kiranta albahira saboda suna tsaga kunnan dabban shakkan wasi'an, za su tsaga kunnan dabban wato tsagu mai faɗi. Suna yin haka ne a dalilin canfi. Ya fa'aluna biha zalika idza untijat khamsata abtunin, idan taguwa ta haihu aka samu ta yi ciki sau biyar, wa kana khamisu unsa, ciki na biyar ya zama ta haifi, wato ta haifi mace, to wannan taguwar suna mata camfi. Wannan taguwa ita ce ake kira albahira, sai a tsaga kunnen wannan taguwa a ƙyale ta, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ba da labari. Wannan yana daga cikin al'adu na Larabawa sanannu, an riga an shaide su da wannan. Wato camfi abu ne wanda sun riƙe shi. Dama camfi gaba ɗaya shaidan ke umarnin bawa ya aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari abin da Iblis yake faɗa, wala amurannahum fala yubatti kunna azanal an'am, lalle zan umarce su su ringa wato tsaga kunnuwan dabbobi a dalilin camfi. Idan wannan raƙumi aka tsaga kunnensa to an ƙyale shi kenan, in ji Abdullah bin Abbas. Ya fa'aluna lahu zalika liyakuna alama ala tahrimi akliha aw rukubiha aw alhamli alaiha.
Saboda haka idan ka ga raƙumi yana tafiya a cikin gari kunnensa a tsage, ka riga ka san wannan raƙumi haramun ne a ci namansa, haramun ne a hau kan shi, haramun ne a ɗora masa kaya, haka za a ƙyale shi ya yi ta shawaginsa har ya mutu. Wannan ba shakka al'ada ce ta Larabawa kuma wanda kafirci ne, shaidan ya yi umarni da yinsa. Shaidan ya yi umarni da yinsa saboda camfi nau'i ne na kafirci. Wannan shine abin da al-Imam Shaukani shi ma ya faɗa a tafsirinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala a littafin Igasatul Lahfan, Igasatul Lahfan, a mujallar na farko shafi na 105 zuwa 107 yayi magana akan wannan al'ada, yayi magana mai tsawo akan wannan al'ada ta Larabawa, raƙumi a yi masa camfi. Wannan camfi da suke, idan raƙumin ya haihu ciki biyar, ya zama ciki na ƙarshe aka samu ya haifi mace, to za a tsaga kunnensa tsagu mai yawa. Shine Ibn Qayyim yake cewa Allah ya yi amfani da kalmar albatku. Albatku shine fala yubatti kunna azanal an'am. Kalma ta albatku ma'ananta alqatu, wato za a datsa kunnen dabba, a tsaga shi tsagu mai yawan gaske. Wa huwa fi hadha al-mawdi qat'u azanil bahira inda jami'il mufassirin. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk malaman tafsiri haka suke fassara wannan aya, wato abin da shedan yake umurtan kafirai da yi a wancan zamani na jahiliya shine su tsaga kunnuwan dabbobi, kuma babu dalili illa kawai saboda a sama ma wannan dabba alamar cewa an riga an haramta cin namanta da hawanta da kuma ɗora mata kaya. Don haka duk inda ka ga wannan dabba shikenan ka sani dabban nan an riga an sallamar da ita saboda ibadarsu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayaninsa a cikin Alkur'ani cewa haramun ne, saboda me? Yana daga nau'in butulcin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa min hahuna kariha jumhuru ahlil ilmi. A dalilin haka yasa akasarin malamai suke karhanta tasqibu uzunai tifli lil halqi, huda kunnuwan jinjiri saboda a rataya masa dan kunne. A dalilin wannan, saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shaidan yana cewa wala amurannahum fala yubatti kunna azanal an'am. Zan yi umarni ga waɗannan kafirai za su ringa tsaga kunnuwan dabbobi. Wannan fa magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani. Wannan ya nuna cewa tsaga kunnan halitta ba ƙaramin laifi ba ne, yana daga cikin alkawarin da shaidan ya yi a farkon lokaci. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a dalilin haka malamai da dama suke nuna babu kyau a huda kunnen yaro. Mafi yawan malamai suna cewa babu kyau a huda kunnen yaro ko da ya mace ce, saboda wannan maganar ba a kawo sassauci a jikinta ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce amma duk da haka wa rakhasa ba'dhum fi zalika lil unsa, wasu malamai suna ganin ita mace tunda an halatta mata yin ado, yana daga nau'in ado kuwa a rataye dan kunne duna zakari banda namiji, lihajatiha ila alhiliya, tunda mace tana da buƙatar kwalliya, kenan idan an huda kunnanta bai zama laifi tunda akwai kyakkyawar manufa a kai. Amma idan namiji aka huda kunnansa fa, kaga wannan babu wannan manufa, saboda haka an koma ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na al'adan kafirai, abin da shaidan yake umurtan su da yi. Wannan kuma in ka lura haka yake faruwa har yanzu, domin in ba wanda ya bi shaidan ba da wuya kaga ya huda kunnensa yana namiji, sai ka same shi da halayya na shaidanci komai kankanta, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kuma ko da ita mace ce ma, abin da Ibn Qayyim yake faɗa, akasarin malamai na cewar hujin kunnan tun da larura ne kada ya wuce guda ɗaya. Wato inda za ta bi kunnan ta yi ta huda shi, nan ma kuma ta koma ta farkin kafirai wanda waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kansu a zamanin jahiliya. Me shaidan yake cewa a gaba? Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Lalle zan yi umarni gare su, zan yi umarni gare su, ga mutane, ga bayinka, za sai sun canza halittar Allah. Yana daga alkawarin Iblis na farko. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wa man yattakhizi shaytana waliyan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya riki shaidan a matsayin abin jibinta min dunillahi, kuma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, hakika yayi hasara kuma hasaran mabayyaniya. Allah ya kare mu. Ya'iduhum wa yumannihim.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum wa yumannihim, shaidan yake musu alkawari kuma yana sa musu buri. Wa ma ya'iduhum shaitan, babu abin da shaitan yake musu alkawarinsa illa gurura, face rudi. Ulaika ma'awahum jahannam.
أولئك مأواهم جهنم. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kansu, ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, ba sa samun wurin karkatawa su batta, wato la mahida lahum, babu wata hanya da za su kauce ma shiga wannan wuta. Allah ya kare mu. Wallazina amanu wa amilu salihat.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu wa amilu salihati, kuma waɗanda suka yi imani da ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a waɗannan gidaje har abada. Wa'adallahi haqqan, alkawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyan zance? Waye yafi Allah gaskiyan zance? Dan ya daɗa tabbatar maka aljannan nan da aka yi alkawari babu shakka tana nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin masu shiganta. Laisa bi amani.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Saboda Ahlul kitabi suna cewa su kaɗai ke shiga aljanna, ga musulmi ma yana cewa duk wanda bai yi imani da Annabi Muhammad ba, ba zai shiga aljanna ba. Kaga kowa kenan yana faɗin cewa shi kaɗai zai shiga aljanna. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yu'malu bi amaniyikum, ba a aiki da burinku da fatanku da tamaninku. Da kafirai da musulman ba burinsu ake amfani da shi ba, shi ake la'akari ba. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi Ahlul kitabi, ba gurace guracen ku ba, ba kuma na Ahlul kitabi ba, ba a aiki da kowane. Ka'idar ita ce man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummunan abu za a masa kayya a kansa a kiyama. Shi Allah babu son kai tare da shi. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, bai samun wani mai jibinta sa kuma bayan Allah, kuma bai samu wani mai taimakon shi. Kaga kenan baka cewa ai ni jikan annabi ne, bari in zauna kawai tafiya aljanna zan yi. Allah bai amfani da wannan. Baka cewa ni ina da alaka da wani waliyin Allah, saboda haka akwai alama zan tsira a lahira. Wannan ba shi da tasiri wajen Allah. Haka ma wanda ke ganin ai addininsa na Kiristaniti ya nuna mara su kaɗai za su tafi aljanna ko Yahudawa, Allah maɗaukake ce baya amfani da burin ɗan adam a ranar tashin kiyama. Tunanin ɗan adam ni ne wani ba shi da amfani. In kayi mummuna akwai sakamako, shine ka'ida. In kayi mummuna, ba Yahude ne, Kirista ne, musulmi ne, zaka tarar da sakayya. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wa man ya'mal min as-salihati, wanda ko yayi aiki, ayyuka da suka danganci ingantattun ayyuka, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, Babu bambanci. Wa huwa mu'minun, sharadi yana da imani, sharadi idan yana da imani. Fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan suke shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba a zalunta su ko da a ce girmar fatan dabino, komi kankantan zalunci Allah bai yi a ranar tashin kiyama. Namiji ko mace, sharadi idan kana da imani. Saboda haka cewa ina da dangantaka da waliyi wani ko annabi wani, wannan bai da tasiri. Aikin kan nan shine muhimmi. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wa man ahsanu dinan, wa yafi kyawun addini, mimman aslama wajhahu lillah, fiye da wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya miƙa rayuwarsa ga Allah, sai abin da Allah ya yi nufi yake aikatawa. Wa huwa muhsinun, yana mai kyautata ibada. Wattaba millata Ibrahima hanifa, kuma ya bi tafarkin Annabi Ibrahim yana mai karkatowa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, kuma Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da kuma ƙasa na Allah ne, mallakan Allah ne, halittarsa ce, sannan masu bautan shi ne. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita, kuma Allah ya kasance mai kewayewa game da dukkan komai. Don haka babu abin da ke buya ga Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin halittu na sama da ƙasa. Yana da kyau mu sani cewa waɗannan ayoyi da muka karanta ana ɗaukan su su ne ayoyi mafi muhimmanci waɗanda suka yi magana a cikin Alkur'ani game da hukuncin canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duka Alkur'ani babu wani sashi na Alkur'ani wanda Allah Maɗaukaki ya nuna haɗari na canza halittansa fiye da waɗannan ayoyi da muka karanta na Suratul Nisa'i. Saboda cikin ayoyin nan fiha tahzirun shadidun, akwai tsawatarwa mai tsanani a cikin waɗannan ayoyi. A fili Allah ya magana na wanda bai buƙatar a ce maka ga yanda ma manzon Allah ya fassara, saboda kalmomin a fili suke. Allah ya yi magana game da mai ƙoƙarin ya canza halittarsa, mai ƙoƙarin ya canza halittarsa. Wa khatama bayanahu bi qawlihi, da Allah madaukake maganar hukuncin wanda ke ƙoƙarin canza halittarsa, sai ya ƙarasa maganarsa da cewa ula'ika ma'awahum jahannamu wala yajiduna anha mahisa. Waɗannan da na ƙirga makomarsu wuta jahannama ne, ba sa samun makarkata wato game da isa jahannama ɗin, sai sun isa gare ta, wato sai dai in ba su mutu ba. Kaga wannan bayi buƙatar ma a gaya maka hukuncin canza halittar Allah, babu shakka haramun ne. Haramcin kuma yana da tsananin gaske. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi na waɗannan ayoyi, mujalladi na 5 shafin 386, da tafsirin Ibn Kasir yana mujalladi na farko shafin 555, tafsirin Ibn Sa'adi. Wato kowane tafsiri ka duba, babu shakka zaka ga darasin da ayoyin nan suke bayarwa shine haramcin canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa malamai magabata suke ɗaukan canza halitta a matsayin babban zunubi, ana sa su a cikin alkaba'ir, domin duk zunubin da mutum zai aikata a ƙarshe a ce makomarsa wutar jahannama, wannan zunubi ba a ɗaukansa ƙarami. Ula'ika ma'awahum jahannam. Me dalili? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa sun bi shaidan, yana cewa fala yughayyirunna khalqallah, fala yughayyirunna khalqallah, zaka ga suna canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai waɗannan mutane da suka bi shaidan za su canza halittar Allah. Kaga wannan ya nuna cewar canza halittar Allah babban zunubi ne, babban zunubi ne, mai yinsa makomarsa wuta jahannama ne.
Wanda haka yana cikin alkaba'ir. Duk magabacin malami da ya rubuta littafi, inda littafi na akan tsawatarwa ne, zaka ga ya kawo babi akan canza halittar Allah, saboda babu shakka yana daga cikin ayyukan da suke kai mutum wuta. Kuma akwai waɗanda suka rubuce-rubuce a yau, a zamanin yau, littattafai aka rubuta musamman akan waɗannan ayoyin, littattafai masu zaman kansu. Daga cikin waɗanda suka rubuta waɗannan littattafai akwai Sheikh Salih bin Muhammad Al-Fauzan, yana da wani littafi da ya rubuta, Bawabit wa Qawaid fil Libas wa Zina wa Tajammul. Wannan littafin ya rubuta shi ne akan waɗannan ayoyin. Akwai ma wata mace yar Madina, a Madina take, ana ce mata Izdihar bintu Mahmud, tana da littafin da ake kira Ahkamu Tajmilin Nisa'i fi Shari'atul Islamiyya, wanda duk suna da alaka ne da waɗannan ayoyi game da canza halittar Allah, don magana ce mai faɗin gaske. Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa ya sani abin yana aukuwa kuma zai ci gaba da aukuwa har zuwa tashin kiyama. Wanda a yau a duniya yana daga cikin abin da malaman kimiyya suke ƙoƙarin nuna bajinta su a kai. Canza halittar Allah, canza halittar Allah ba ƙaramin abu ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma ga malaman sunna, bi ma'ana malamai na musulunci, canza halittar Allah ya samu fassara da dama mai faɗin gaske tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Canza halittar Allah yana da ma'ana mai faɗin gaske wanda malamai suke kasawa kashi biyu. Na ɗaya akwai canzawa na baɗini, na biyu akwai canzawa na zahiri. Canza halittar Allah na baɗini da canza halittar Allah a zahiri abubuwa kamar guda 10 ne. Abubuwa kamar guda 10 ne. Na ɗaya, a taghyirul ma'anawi al-batini, canza halittar Allah a ɓoye ba a bayyane ba. Na ɗaya, idan mutum ya canza addininsa, mutum ya canza addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya canza addinin Allah ya canza halittar Allah. Wannan tun daga sahabban Annabi Muhammad har zuwa ga tabi'ai an samu waɗanda suke da wannan fahimta. In ka canza addinin Allah ka canza halittarsa, saboda kalmomin nan guda biyu a haɗe suke a cikin Alƙur'ani. Ala lahul khalqu wal amru, da halitta da umarni duka suna ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka raba su. Don haka wanda ya canza addinin Allah ya canza umarnin Allah kenan, to babu shakka ana sa shi cikin waɗanda suka canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, taghyiru fitratillah, canza tarbiyyar da Allah ya turo annabawa suka ɗora musulmai a kai. Tarbiyya ta ƙwarai mutum ya canza ta, nan ma ya canza halittar Allah. Saboda me? Tarbiyyar da annabawa suka koya mana, Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani da suna fitratullahi allati fatara nasa alaiha. Duk wanda ya raba musulmi da al'adar da sunnar Manzon Allah ta koyar masa, to babu shakka ya canza halittar Allah. Allah ya sa mun gane. Kamar misali, da kunya da rufe al'aura yana daga sunnoni na annabawa, wanda babu shakka duk wanda yake da addinin musulunci zaka samu yana riƙe da waɗannan. Zaka same shi da kunya, zaka same shi da ƙoƙarin suturta al'aura, namiji ne ko mace, a gabas yake ko a yamma, kowane sashi na duniya. Saboda al'ada ce wacce annabawa suka karantar da mu. Idan annabawa suka karantar da mu wata al'ada, wata ɗabi'a, to wannan ɗabi'ar da annabawa suka koya mana koyarwan Allah ne. Shi yasa ake kira fitratullahi. Fitratullahi kamar Allah ne ya koyar mana, Allah ne ya koya mana mu ji kunya, Allah ne ya koya mana mu riƙa rufe al'aura. To idan aka samu wani ya taho yana raba musulmi da kunya, yana raba musulmi da suturta al'aura, yana koya masa al'ada na kafirai, to babu shakka wannan yana canza halittar Allah. Saboda alfitra da alkhalqu asalinsu guda ne. Kaga kenan wannan yana daga cikin at-taghyirul ma'anawi al-batini, yana daga nau'in canza halittar Allah, amma ba a zahiri ba, a batini ne. Kai baka canza halittar Allah a bayyana ba, amma a ɓoye kana canza halittar Allah. Saboda me?
Halayyar da annabawa suka koyar su ma suna daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku shine taghyiru gayati khalqillah. Halittar Allah tana da manufa, manufa na zahiri gare mu. Misali, rana Allah ya halicce ta ta yi haske gare mu. Sannan na biyu, mu ɗauke ta abin lura don mu gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. Haske ne gare mu, mu yi godiya, ni'ima ce ta Allah kenan. Sannan kuma ishara ce da take nuna mana lallai fa Allah da ya halicci ranan yana da girma, yana da ƙarfin iko. Kaga kenan wato halittar rana ya kamata ya kasance gare mu abin lura, sannan kuma da tunanin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka canza wannan halitta sai ka koma bautar rana. Wanda ya koma bauta ma rana, kaga ya canza manufar halittan Allah. Saboda haka canza manufar halittan Allah kamar canza halittan Allah ne. Wanda yana daga cikin fahimtar malamai da tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka misali kamar wuta. Wuta ni'ima ce ta Allah gare mu. Duk wanda ya yi tunani game da halittar wuta ya sani samuwar wuta gare mu ni'ima ne, saboda in babu wuta za mu shiga wani kunci na rayuwa. A dalilin wuta muna samun sauƙin rayuwa. Kaga kenan wuta ni'ima ce ta Allah gare mu, sai mu kare ma Allah godiya. Na biyu, tana mana ishara da cewa lallai Allah yana da ƙarfin iko tunda ya iya halittar wuta. Kaga halittar wuta yana mana ishara ga samuwar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girmansa da kuma girman ni'imar Allah a kanmu. To idan mutum ya koma bautan wuta fa, kaga ya canza manufar halittan Allah. Saboda haka wannan ma canza halittar Allah ne, amma a ɓoye ba a bayyana ba. Sannan na huɗu, taghyiru amrillah, canza umarnin Allah shi ma canza halittan Allah ne. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni sai mutane suka ƙi aiki da umarnin Allah, to kamar sun canza halittan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan ma yana daga cikin fahimtar malamai a salafu salih. Na biyar, taghyirun nasab. Kai ne babanka sunansa Muhammadu, amma kawunka sunansa Abdullahi. Babanka nan ya rasu sai ka girma a hannun kawunka Abdullahi. Saboda haka ba ruwanka da sunan Muhammadu babanka, sai sunanka ya koma na Abdullahi. Babu shakka ka canza halittar Allah. Me dalili? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san da Abdullahi, amma ya sa Muhammadu ya haife ka. Ya san da Abdullahi, ya sa Muhammadu ya haife ka. Muhammadun nan shine babanka. Don haka tun daga farkon rayuwarka har ta ya zama sunanka ba a alakanta ta da wani sai Muhammadu. Da zaran ka canza wannan sunan mahaifin, komai kirkin mutumin da yake riƙe da kai, komai alherin da ya maka, ba zai taɓa yi maka wancan haihuwan ba. Kuma wancan ne ake dubawa, wanda shine asalinka, shine dangantakarka. A kansa Allah ya shar'anta abubuwa da dama wanda ya shafi gado da zumunci da sauransu, duka a dalilin wannan jini. Da zaran ka canza, to babu shakka ana samun matsala. Saboda haka canza sunan yana iya taɓa waɗannan dokokin da Allah ya ɗora su akan dangantaka. Domin akwai dokoki da suka shafi dangantaka, kamar misali gado, kamar ta sashin aure, matar da take halatta gare ka da wacce take haramta. Duk waɗannan suna daga dokokin da suka shafi annasba. Idan mutum ya canza su, to babu shakka yana canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ma canzawa ne wanda ake ce mai albatini. Canzawa ne, ka canza halittar Allah amma a ɓoye. Muhammadu ya haife ka, amma sunan da ake danganta ka da shi na Abdullahi ne. Kaga wannan kamar canza halittar da Allah ya maka daga Muhammadu ka koma ga Abdullahi. Wannan a ɓoye ne, ba a bayyana ba. Kuma duka waɗannan fahimtar babu shakka an samu waɗanda suke riko da shi tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Canza halitta na bayyane yana nan da yawa. Na ɗaya akwai dandaka, dandakan dabba. Akwai dandakar dabba, mutum ya ɗauki dabba ya dandake yadda wannan dabban ba za ta sake haihuwa ba, saboda dabban ta yi girman jiki. Ya canza halittar Allah, saboda duniya yadda halittar ta hito duniya ba haka take ba. Me yasa ya canza ta?
Saboda yana da wata manufa. To a nan dalilin duba manufan yasa aka samu sabanin fahimta tsakanin malamai, shin dandakar tana zama halal ko a'a? Na bakwai, akwai zane. Zane da za a yi wa mutum a ko'ina a jikinsa aka yi ma zane, babu shakka an canza halittar Allah. Wa ma yulhaqu bihi, domin abin da Allah ya faɗa bai bambanta wani abu da wani abu ba, ya kamata mu dunkula shi yadda Allah ya faɗa. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Zan musu umarni sai sun canza halittan Allah. Ka ɗauki maganar Allah a dunkule gaba ɗayanta don ka tsira. Don haka in aka yi zane an canza halitta, babu shakka. Da zaran an yi zane an canza halitta. Zanen nan yana nan iri-iri, kowane iri. Malamai sun ce kowane irin zane canza halittan Allah ne. Wannan kan ma babu shakka akai, saboda ya samu hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na takwas shine qat'ul azani, yanke kunnuwa, wa faqul a'yun bin nisbati liddawa'i, kamar liddawabi, a yanke kunnan dabba ko a huda idanun wata dabba saboda azabtar da ita, wannan ma canza halittan Allah ne, wanda yana faruwa kamar yadda Allah ya ba da misali da Larabawa yadda suke kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da daddiyar al'ada. Sannan na tara, mu'aqabatul wulati ba'd al-junati bi qat'i al-azani wa saml al-uyun. Ana samun waɗanda suke horo kamar jami'an tsaro. Wannan tun zamanin da har yanzu ana yi. Ta wajen horo za su kai ga cutar da mutum, yanda za su iya huda mar ido ko a cire mai farce na jikinsa da ƙarfin tsiya ko a mai dandakar ma, saboda dai a masa horo sai ya yarda ya aikata wani laifi. Wannan nau'in azaban ya sa mutanen da suka yi shi su ma sun shiga cikin ƙarƙashin abin da Allah ya faɗa na cewa waɗanda suka canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na 10 akwai rina jiki da wani launi, shi ma canza halitta ne. Hatta lalle, mace ta sa lalle ta canza halitta. Amma a nan mata suna da damar yin kwalliya da ado. Wannan dama ta kwalliya ita ce ta ba da damar malaman sunna suka ce amfani da lalle ga mace ba haram ba ne. Amfani wato da lalle ga mace saboda rina jikinta ba laifi ba ne. Saboda me? Saboda shi lalle ya samu asali tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun da Allah Maɗaukaki ya saukar da ayan nan, manzon Allah bai haramta mu'amala da lalle ga mata ba. Ya nuna cewa lalle ba laifi ba ne, domin da a ce shi ma duk da cewa zahiri canza halitta ne shi ɗin ba zahiri idan mace ta sa lalle ta canza halitta, amma ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna sa lalle, mata suna sa lalle, kuma ayan nan ta sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin fassarar Alkur'ani. Da dai a ce har da lalle shi ma wannan rinin haramun ne, babu shakka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan adena. Tunda Annabi bai hana ba, ya nuna cewar amfani da lalle ba laifi ba ne. Hakanan wato maza su yi amfani da wani rini da za su rina gashinsu launi na baki, shi ma canza halittar Allah ne. Launi na baki shi ma yana zama canza halittar Allah, duk da cewa akwai magana mai tsawo a kansa. Wattakhannusu, da mutumin da zai ɗauki halayyar mata ko mace ta yi kwaikwayon halayyar maza. Idan namiji ya kwaikwayi halayyar mata ya canza halittar Allah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce shi namiji ne. Tunda Allah ya halicce shi namiji, in yayi ƙoƙarin kwaikwayon halittar mace, yana ƙoƙarin canza halittar da Allah ya ɗora shi a kai. Haka ita ma mace idan ta yi ƙoƙarin canza wannan hali nata, ko da ta wajen sutura ne, ko da ta wajen sutura ne, mace ta sa kayan maza, namiji ya sa kayan mata, babu shakka ƙoƙarin canza halitta ne. Wannan karkasawan da muka yi magana a kai kamar zuwa kashi 10, in ka duba tafsirin al-Imam Tabari waɗannan ayoyi, mujalladi na 5 shafin 282 zaka gani, da Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas mujalladi na 3 shafin 268, da Ahkamul Qur'an littafin Ibn al-Arabi a mujallar na farko shafi na 500, da Zadul Masir tafsirin Ibn al-Jauzi Mujalladi na 2 shafin 205, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, tafsirin Ibn Kasir. Duk in ka duba littafan nan zaka tara wannan fahimta ne tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya kawo ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Saboda haka fassaran canza halittar Allah tana da faɗi. Ya kamata mu tattara waɗannan fassarori gaba ɗaya guda 10, gaba ɗaya mu yi aiki da su saboda me? Mu tsira daga wannan azaba ta Allah a ranar tashin kiyama. Wato ayoyin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan hukuncin canza halittar Allah, tashmilu kulla ma zukira, duk abin da muka ƙirga ɗin nan suna shiga ƙarƙashin canza halittar Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana cikin ayoyin ya ce wa man yattakhidhil shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riƙe shaidan abin jibintarsa koma bayan Allah, to hakika wannan ya taɓe taɓewan mabayyaniya, taɓewan mabayyaniya. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya tattaro abin da duk ya shafi saba umarninsa ya yi magana, domin duk wani sabo da mutum zai aikata bin umarnin shaidan ne, sai ka bi shaidan kake saba ma Allah. To idan kuwa mutum zai bi shaidan kafin ya saba ma Allah, shine Allah subhanahu wataala ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Don haka canza halittar Allah yana kunsar canzawa na zahiri, kuma yana ɗaukan canzawa na baɗini. Wa haza ma zahaba ilaihi jam'un min al-mufassirin al-mutaqaddimin wal mutaakhirin. Wannan shine abin da galibin malaman tafsiri, in ka buɗe tafsiri, matuƙar malamin yana cikin Ahlus sunna ya rubuta littafin tafsiri, in ka buɗe to zaka ga an ce duk abin da ma yake kama da canza halitta, in dai yayi kama da canza halittar Allah, kai ƙoƙari ka nisance shi, saboda babu shakka ya shiga ƙarƙashin abin da Allah ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala bai sassauta ba game da magana akan canza halittansa. Don haka in ka ɗauki malami na farko na tafsiri a tarihi shine Ibnu Jarir at-Tabari, shine babban malamin tafsiri. Ka ɗauko tafsirinsa Aljami'ul Bayan, ka duba bayaninsa na 5284, ya ce wa da fihi tarku kulli ma amara Allah bihi, barin duk abin da Allah ya umarni shi ma ya shiga ƙoƙarin canza halittar Allah. Li'anna shaitana la shakka annahu yad'u ila jami'i ma'asi Allah, saboda shi shaidan yana kira ne zuwa ga duka sabon Allah, wa yanha an jami'i ta'atihi, kuma shaidan yana hana abi Allah subhanahu wa ta'ala. Fazalika ma'ana amrihi nasibahu al-mafruḍa min ibadillah bi taghyiri ma khalaqa Allah min dinihi. In ji al-Imam tabari, shine malami na farko fitacce wanda ya rubuta littafin tafsiri da duniya ta karɓa, yana cewa umarni wanda shaidan yayi, umarni wanda shaidan yayi yake yi ma mabiyansa waɗanda zai ɗebi yanki guda ya tafi da su wuta, Allah ya kare mu. Umarnin da yake musu bi taghyiri ma khalaqa Allah, na canza abin da Allah ya halitta min dinihi, na addininsa. Wannan yana nuna cewa sabon Allah gaba ɗaya yana iya shiga ƙarƙashin wannan magana. Wa haka za ta jido inda aksari tafasir, wanda in ka buɗe akasarin littafan tafsiri haka za ka samu bayanin irin na al-Imam Tabari, cewa duk maganganun da muka yi ɗin nan akan nau'ukan canza halittar Allah ne, to babu shakka ka haɗa su gaba ɗaya ka yi aiki da su. In ka duba tafsirin Al-Baharul Muhit na Abu Hayyan haka zaka samu, Fathul Qadir na al-Imam Shaukani haka ne, tafsirin Sa'adi haka zaka samu. To amma canza halitta kamar yadda kalmar ta zo a dunkule, ko malamai suke bayaninta, sun ce babu shakka ba kowane abu mutum zai aikata a ce ya canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Akwai ka'idoji ko akwai wasu abubuwa da akan ware daga cikin waɗannan abubuwa. Me yasa aka ce akwai abubuwan da aka ware? Saboda na'am, shari'ar musulunci ta zo da bayani, akwai bayani cikin Alkur'ani, akwai bayani a sunnar Manzon Allah. Idan aka ce Allah ya haramta canza halitta, To sai kuma a tattaro hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin hadisai suke fassara mana abin da Allah ya dunkule shi a cikin Alkur'ani, wanda shine bayani na biyu wanda zai taho a karatun gobe insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.